Assalamu alaikum warahmatullah. Mun gani Burkina da Mali sun sa yarjejeniya tare da ƙasar Rasha don su yi énergie nucléaire. Sannan mun gani Prime Minister Ali Lamine Zeine ya tafi ƙasar Rwanda ya yi taro don a samu énergie nucléaire. Sai muka gani yaƙin da aka yi kwanakin bayan tsakanin ƙasa masu kiran kansu Yahudawa da ƙasar Iran, wanda ƙasa masu kiran kansu Yahudawa ne suke cewa suna bugun Iran ne don kar ta yi bama bai na nuclear. Mun ga cewa ƙasa kamar Rasha da China da Amurka tsoron taɓa su ake, da Koriya nan tsoron ita ma taɓa ta ake, don an san da cewa suna da nuclear. To menene bambanci tsakanin energy nuclear da kuma bumabumai nuclear? Abin da ya kamata mu gane da farko, su duka biyun nan suna aiki ne da ma'adanin uranium kuma da wasu ma'adani. Idan shi wannan ma'adanin uranium kin an haɗa shi da wasu abubuwa, sai yake bada energy. To a cikinsu akwai wanda energy shi ana iya controlanta, a cikinsu akwai wanda ba iya controlanta. In an ce energy nuclear, idan aka samu kenan wutar lantarki ta hanyar nuclear, shine da ake aiki da uranium wanda ake sarrafa shi don ya riƙa ba da zahi, kuma zahin nan shine yake komawa ya riƙa ba da wutar lantarki isassa. Ƙasashe duka da suke iya yin shi, wanda suna da wurare da wuri mai kyau wanda zai kare lafiya na ɗan adam, suna iya yin aiki da energy nuclear don su samu isassan wutar lantarki. Shuruɗan energy nuclear shine na cewa ka zamanto kana da ƙarhi kenan, kana da arziki ka samu ka siyo wannan abun, sannan kana da masana isassu wanda za su iya developing wannan energy nuclear, ko kuma ka sa yarjejeniya da wata ƙasa don a zo a gina ma. Kuma sai an diba duka harkokin tsaro, harkokin kula na ake nema don ka aje a yi wani garaje abun ya taso ya hallaka rayuwar mutane dubunai a wurin da ake ciki. Energy nuclear abu ne wanda ake aikin shi da uranium, kuma power da yake badawa kullum ana iya controlanta, tunda ita ce ake sawa ta bada wutar lantarki. To shi kuma bomb nuclear ana aiki ne da su don a ɓata ƙasashe, don a kashe mutane. Duka ƙasar da ta ce za ta yi bomb nuclear, ta yi shi ne don ta shirya yaƙi, idan an taɓa ta, ta je ta watsa wuri ta ɓata shi gaba ɗaya, kamar in muna tune abin da aka yi a Hiroshima, wanda Japan har yau duniya ba za ta manta da wannan abun ba. To duka gaba ɗaya ma a cikin duniya gaba ɗaya, ƙasa guda tara ce kaɗai suke da bomb nuclear: ƙasar Rasha, ƙasar Amurka, ƙasar China, ƙasar Ingila da ƙasar Faransa. Ƙasashen nan guda biyar da farko su ne yanzu aka yarda da su na cewa suna iya yin bomb nuclear, kuma sun yi shi ne bayan Deuxième Guerre mondiale, yaƙin duniya na biyu da aka yi shi. Wayannan ƙasashen suka tashi suka yi bomb atomic su guda biyar kinnan, kuma aka yarda musu babu yanda za a yi. Sauran ƙasashen guda huɗu su ne India, Pakistan, North Korea da ƙasa masu kiran kansu Yahudawa wanda ake kiranta Israel. Wa'annan ƙasashen su har yanzu ba a yarda musu ba, amma sun yi wa'annan abun ne. Yanzu in kun diba India da Pakistan, ƙasashe ne wanda ba su shirin kirki. To sai ya zamanto da India ta yi, ita ma Pakistan dole ta ce sai ta yi. Sannan ita ma North Korea, dan zancen tsaro ne, dan ta ga za a kawo mata tarzoma, shine suka samu nan da nan daga wajejen ina ga 2023 sai su ma suka yi abin su na bomb nuclear, kuma yanzu ana tsoron a taba su. Ƙasar Isra'ila har yanzu ba a ce suna da ba tabbaci tabbaci, amma shugabanninsu sun yi to sun ce suna da, kuma haka dai har yanzu ba a yarda musu ba. To me ya hana sauran ƙasashe masu ƙarfi na duniya wanda su ma suna iya yin bomb nuclear amma ba su yi, sai dai suna iya yin kawai energy nuclear? Wannan sababin shi akwai wani abu da ake kiran shi NPT. NPT ƙasa kusan 191 suka sa hannu a cikin shi, shine da cewa sun yarda ba za su yi bama-bamai ba. A cikinsu akwai ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya ma za a ce, kuma Niger tana cikinsu. Ƙasashen da suka hita daga cikin wannan abun su ne ƙasar North Korea, su ne Pakistan, su ne India, su ne Israel, wanda dama ba taɓa sa hannu a cikin wannan takardan ba. Duka sauran ƙasashe sun sa hannu, sun yarda da cewa ba za su yi bumabumai ba. Hadafin yin energy nuclear shine a samu isassan wutar lantarki a duka ƙasashe wanda suke iya yin shi. Sannan shi kuma bomb atomic abu ne da ake yin shi don a ɓata rayuwa, don a yi kisa, kisa kuma ba ta ƙarami ba, wanda har take ɓata ƙasashe ma gaba ɗayansu. Mu daina haɗa wannan cikin wannan. Ƙasar Mali kenan da Burkina Faso da muka gani sun je sun sa yarjejeniya shine don su samu energy nuclear. Prime Minister Ali Lamine Zeine da ya tayi ƙasar Rwanda ya ce Niger tana shirye Ta kama ma ƙasashen Afirka don a samu energy nuclear. Shi ma maganan energy nuclear ce yake, ba maganan bomb nuclear ba. Bambanci daban ne, nesa yake. Kuma ƙasashe da yawa a Asia da Europa da hamma Afirka, ƙasar Egypt da South Africa suna aiki da energy nuclear, amma babu ƙasashen nan masu aiki wanda suka tanada bomb nuclear. Bambanci da fatan mun karu da shi a cikin wannan bayani. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.